Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Musakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, Ranar Wanka dai, kamar da kuka sani, shiri ne wanda ke ƙoƙarin kawo abubuwan da ake ciki. Sati da na gabata, idan kun fahimta ko kun lura ko kuma kuna tare da mu, za ku ga mun tattauna ne akan wata matsala ko kuma za a ce wani abu wanda ke sha mutane kai a halin yanzu. Mun yi magana ne akan tasirin canjin yanayi ga mutanen arewacin Najeriya. Inda aka ce shi wannan canjin yanayi, kamar yadda shi masanin da muka gayyato ya gaya mana, wato yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo ambaliya. Wannan dai ambaliyar da kuka lura da cewa yanzu kusan ba a magana ko babu abin da ke sha mutane kai a arewacin Najeriya da kuma duniya ma gaba ɗaya irin ambaliya. Kamar yadda muka ce, ruwa an ka ce ba su ɓarna, amma dai yanzu halin da ake ciki, garuruwa da yawa, gonaki da yawa sun salwanta. Akan haka ne, saboda kuma muhimmancin wannan matsala, muka ga cewa to bari mu sake kirawo wanda shi za mu yi magana ne kawai akan ambaliya da kuma matsalolinta da kuma kila yadda za mu yi ko kuma a ba jama'a da gwamnati shawarwari irin abin da za a yi domin a rage wannan matsala. Yau muna tare da Malam Abdulmumin Garba Buda, wanda ya zamanto malami ne a sashen ilimin ƙasa a Jami'ar Usman Danfodiyo da ke garin Sokoto. Malam, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
A cikin shirinmu na Ranar Wanka, wanda masu magana kan ce ba a ɓoyin cibi.
Masha Allah.
To, kamar yadda na faɗi ko kuma wurin ƙoƙarin gabatar da abin da za mu yi yau, satin da ya gabata mun kira wani masani wanda ya mana bayani akan harkar canjin yanayi, wanda ya ce dalilan canjin yanayi ko kuma ɗumamar yanayi yana cikin abin da ke kawo ambaliya.
Ɗumamar yanayi, Sosai.
To, mun ɗan tattauna akan ambaliya ita kanta da matsalolinta da sauransu, amma dai kaga kusan za mu ci mun yi ta ne gaba ɗaya. Yau muna son mu sassato ga shi kai ne ambaliya ita kanta kawai. Kuma mu ƙara tattauna, tun da dai matsalar ga ba ƙaramin matsala ba ce. Tun ma dai ba irin yadda muka samu kanmu cikinta ba a cikin wannan hali.
Gaskiya.
Malam, a taka fahimta, shi wannan ambaliya, yi mana bayani mi a fahimtar ka da abin da aka yi da ambaliya idan aka ce an samu ambaliya, tun ma dai ba ta ruwa ba.
Masha Allah. Daga farko zan ce ina godiya ƙwarai gaske da gayyata ta domin nima in zo in tsokaci ko kuma in ba da tawa gudunmawa ga wagga matsala ta ambaliya wadda ta addabi mutane a daidai wannan lokaci.
Masha Allah.
Ambaliya dai, kamar yadda mun ka sani, wani istila'i ne wanda ke wanzuwa a dalilin samun ruwan sama masu yawa. So a lokacin da an ka samu ruwan sama masu yawa, magudanan ruwa za ka ga sun karanta, ba su iya ɗaukar yawan ruwan da ke tahowa, har ruwan su kai ga malala cikin kila gonaki ko kuma gidajen mutane. To idan haka ya faru, za a ce an samu ambaliya ta ruwa. Kamar yadda muke gani nan ma cikin garin Sokoto, idan ka yi ta wurin hanyar tashar Illela da kuma nan wajen Kwalkwalawa, za ka lura cewa gonakin mutane gabaki ɗaya ina ga sun tahi ga shahewa da ruwa. Wanda da kuma ka san ai akwai gulabe wurin nan.
Ƙwarai da gaske.
To hanyar ruwa ce, idan ba an samu ruwa masu yawa ba, ruwa dama suna da tasu hanya. To idan sun kai yawa, wannan hanyoyin sai su zamanto sun karanta, har ruwan su kai ga wanzuwa su shiga inda ba a buƙatar su.
Wato in ka lura, akwai wani sashi na Rima Basin.
Sosai.
Kila daga nan har zuwa su Birnin Kebbi da ina, Za ka ji labarin duk shinkafa su da mina, duk abin da ya ruwa sun mamaye.
Sosai sosai. Wato da kai maganar Rima Basin, dama shi ya ɗauko asali ne ma har daga Senegal da Jamhuriyar Niger. Da ya taso daga Senegal, ya biyo ta Jamhuriyar Niger, ya biyo ta nan wurinmu, ya haɗu da ita wannan kogi na Rima, har ya kai wajen Argungu da jihar Birnin Kebbi gabaki ɗaya za a ce. To wannan ƙoƙo ne za a ce, ko kuma gidauniya ta ruwa, wadda idan an ka samu yawan ruwa, ko da a can Senegal ne ko Ko ba nan an kai su ba.
Ko da ba nan an kai su ba.
To da yake nan mu muna kamar gangare ne, to ruwan za su malalo ne su yo nan. Idan ka lura, sati 2 da sun ka gabata, a hukumar kula da harkokin ruwa wanda ake kira turanci Nigeria Hydrological Agency, ai sun hito sun yi faɗakarwa, sun yi kira ga gwamnatoci da kuma jama'a cewa su lura akwai ruwa tahe. Har ma sun ka ba da kwatankwacin lokacin da suka tunanin cewa ruwan za su iso nan. Ina ga sun ba da kusan kwana 13. Kuma haka an kai, ana wayannan kwanaki sai ga ruwan sun iso. Ɗaya kenan. Sannan akwai wanda suka hitowa daga nan Goronyo Dam. Eh, mun ka kai kila ga magana abubuwan da ya kamata a yi, sai mu yi tsokaci kan wannan dam ɗin shi kan shi.
To wannan ya buɗe mini kai, domin idan ka ce kenan da ka yi mana bayani akan wannan ƙoƙon ruwan kace ko kuma gidauniyar ruwa, wato kusan ba sai an yi ruwa nan ba, idan ma aka yi ruwa can nesa nan mu kamar misali nan wannan area ta zama gangare, ruwan na iya zuwa.
Gidauniyar ruwa,
Kenan ambaliyar ma kenan daban-daban take, ba kala-kala ta ba, dole sai wadda an kai ruwa nan take garin ku ba.
Sosai sosai. Kusan an ka je kan bayanin nau'ukan ambaliya, kusan ce sun kasu har kusan kashi huɗu, amma muhimmai guda biyu ne. Akwai wanda aka ce ma flash flood a turanci, wato a lokacin da an kai ruwa masu ƙarfin gaske cikin ƙanƙanin lokaci, har ya kai ga ita ƙasa kanta ba ta iya shan ruwan nan, sai ruwan su kai ga gudu bisa ban ƙasa har su shiga inda ba a buƙatar su. So akwai waɗanda ko kuma akwai ambaliyan da kan wanzuwa a dalilin da an daɗe ana ruwa, sun taru wani wuri, wuraren da kila ma'adanan ruwa ne, tafkuka ne ko kuma gulabe, za ga sun cika, Babu wurin da ruwan za su tsaya, sai su malalo, sai su yi nan.
Sun riga sun rufe. Cika.
To kaga kasuwa ko kuma nau'ukan wannan ambaliya kenan.
Masha Allah.
Eh.
To an ce ruwa ba su ɓarna.
To sai dai a ce su yi gyara.
To haka dai Hausa suka ce.
Ƙwarai.
To amma irin wannan ambaliyar, waɗanne irin ganin ƙalubale ka ganin suna kawo ma jama'a, tun ma dai ba a ce mu waɗanda muke da wato tunaninsu, wanda kuma saboda su muke yin wannan shiri, wato mutanen arewacin Najeriya ba?
To, a ƙalubalen da ke tattare da ambaliyar ruwa abu ne wanda ya addabi ba arewacin Najeriya ba kaɗai, ba Najeriya ba kaɗai, kusan ce duk duniya. Idan ka lura, ina ga cikin ƙasashen da ake ganin sun yi ko'ina ci gaba kamar ƙasar Amurka, sukan samu irin wayannan istila'i na ambaliyar ruwa. Idan ban manta ba, ina ga watannin da sun gabata har cikin jihar California, wadda sananna jiha ce a ƙasar Amurka, an yi lokacin da ambaliyar ruwa sun ka hana ma mutane hitowa, motoci.
Abin ya zama su biyu, don na yanzu kuma ana ci ana wuta.
Ka gane kenan. Sosai. Suna su ai abun Allah dai ya sauka.
To amin.
So kamar yadda ni ce, ƙalubalen da ke tattare da ambaliya gaskiya suna da yawa, amma a gurgunce na ga zan ce suna haddasa hasarar rayuka, ana samun ɓanna na albarkatun gona. Kamar yadda kuka sani, bayanin da na yi ɗazu, nan Sokoto an san mu da noman rani, Sokoto, Kebbi da haccan wajen ƙasar Neja. To ina ga shekarar gada mun ka shigo, a dalilin ambaliyar gada an ka samu, ina ga alƙalumma sun nuna cewa za a samu ƙarancin abinci, saboda kusan ce yanzu duk gidajen da a ƙasar, ban cewa ƙasar, ga arewacin Najeriya babu gidan da ba a cin shinkafa.
Gaskiya.
Ita ce a abincin mu dare da rana. To yanzu an kawo lokacin da wayanda ma sun ka shifka shinkafa, Yanzu sun jaye, sun sa ma Allah ido, saboda ruwa sun riga sun mamaye gonakinsu.
Mamaye wurin.
To kaga wannan ina ga babban ƙalubale ne ga ƙasa ma gabaki ɗaya.
Gaskiya.
Kuma ina ga abin nan zai shahi wani shiri da ita kanta ƙasa ta yi, wato federal government, gwamnatin tarayya, na tabbatar da cewa an bar shigowa da shinkafa, an saki kuɗi, an tallafa ma manoma a noma shinkafar da ake ganin za ta isa nan mu ci har mu hidda waje.
Gwamnatin tarayya, eh.
To kaga da wannan abin da ke faruwa, kaga zai a koma a sake nazari, saboda gaskiya ba wai wadda za mu noma mu ci nan ba, hatta da kila wadda shi manomin kanshi zai ci babu shi, bale har shi sai suwa wani shi samu shi ci.
Zai ci.
To kaga wannan babban ƙalubale ne sosai.
Gaskiya ne.
Kaga kuma mutane, in ka tuna akwai istila'in da an ka samu na ruwa a nan jihar Sokoto, ina ga a shekara 2010 nan jihar Sokoto.
Kusan shekara 10 da na wuce.
Yawwa, mun sa abin da ya faru. Ruwa sun zo sun canye gonaki, sun rushe gidaje, an samu hadda asarar rayuka.
Na'am. To yanzu waɗannan abubuwa kamar dai kamar haɗu kai istila'i ne, ibtila'i ne, sannan kuma kamar yadda ka ce yana shafar duniya gaba ɗaya, ba mu ma a ce ƙasa ko kuma arewacin Najeriya.
Sosai. Sosai.
To wannan matsala, wannan ibtila'i, ya ka ganin zai shahi tattalin arzikin arewacin Najeriya?
A sosai, kamar yanzu arewacin Najeriya ai in ka kula yanzu hankali ya karkata daga man fetur. Ana ƙoƙarin a ga ta ya za a yi a ɗabbaka aikin noma. Kuma idan ka duba za a ga an yi karkata nan arewacin Najeriya saboda mu ne ke noman. Mu yi noman damana, a yi noman rani. So a lokacin da an ka ce ka yi noman damana babu shi, inda ya kamata ka yi noman rani, yanzu misali ga lokacin shuka albasa ai ta yi yanzu. Babu inda za a shuka albasa saboda ruwa sun riga sun mamaye. Kuma akwai nau'ukan abinci waɗanda suna amfani da lokaci ne. Idan ba a shuka su lokacin da ya kamata ba, ko ka shuka su ba za ka girbi abin da ake buƙata ba. To kaga shi ma wannan ya zama naƙasu ga arzikin ƙasa. Akwai shirin da ita gwamnatin tarayya kan take yi, tunanin cewa sun daɗe suna ba da canji na dala a shigo da alkama. To sai sun kai wani yunkuri cewa yadda sun kawa shinkafa za su yi ma alkama haka nan, za a rufe boda a daina shigowa da alkama. To idan an kashe na daina shigowa da alkama, ta ya za a yi a same ta ta gamshi mutane har a kai ga ce an hita da ita waje? Sai an ka ce to a ɗebi ƙananan manoma, a tallafa musu, a ba su iri, a ba su kayan aiki su noma alkama. Sannan kamfanoni wanda ke da alaƙa da harkar noma su rubuto proposal, wato su yi taswira wanda abubuwan da suke buƙata za a ba su. Ina ga abin da gwamnatin tarayya ta keɓe kusan biliyan 800.
Wannan shekara kawai kila.
Wannan shekara. Biliyan 800 don noman alkama kawai. So kaga idan ka hidda irin wayannan makudan kuɗi don a yi noma, an ka zo an ka samu irin wanga matsala, kaga magana a yi tattalin arziki sai dai a sake lale. To kaga babban matsala ce, kuma abu ne wanda kusan in ce zai ɗauki dogon lokaci kafin a shawo kan shi.
An ce komi ya taho, komi matsala ta idan aka diba, to ana iya ganin wani abu da za a iya samu da gare shi mai muhimmanci. Mun sani ba shi wannan ambaliya lalle ya kawo matsala, kuma gonaki sun shahe, mutane sun mutu, kuma da dai sauransu. Sun riga ta to matsayin mu na 'yan adam, menene za mu iya diba kuma ciki ya zamanto kila mu ce to ba a cewa dai in abi alheri ya faru a ce gara ma da aka mutu, don kaga mutuwa ita ta kai abin ga. Amma akwai abin da aka ce ma gobarar titi. Shin ko akwai wasu hanyoyi da kila manoma za su iya cin moriyar wannan ambaliya?
Eh, akwai hanya guda zan ce, wadda ita ce babbar hanya da nake tunanin gaskiya manoma za su samu amfana da wannan ambaliya. Na farko ko kuma wannan hanya ita ce taki.
Eh, saboda a duk lokacin da an ka samu ambaliya, wato kamar yadda ni ma bayani a baya, ruwa ne ke tahowa daga wuri mai nisa. To duk inda sun ka biyo, kamar yadda ka san yanayin ruwa da suke, duk abin da sun ka samu kan hanyar su za su ɗauko shi. Mushe ne, datti ne, ko kuma dauɗa na komi za su ɗauko.
Wanda Kuma
Idan sun ka zo, duk inda sun ka zube wannan dattin, za ka tarar da ga shekarar nan idan an kai noma, za ga an samu amfani sosai na gona. Ban iya mantawa, akwai wata ƙididdiga da mun kai kwanan baya da manoma da ke nan Kwalkwalawa, masu noman tumatur, albasa da sauransu. Sun ka iya nuna mana cewa tun da an kai wannan ambaliya ta 2010, ba su sake samun albarkacin gona ba irin wannan shekara.
Eh, shekara 10 na wuce.
To mun san dalili. To saboda wannan dattin da ruwa sun ka yawwa, Shi yasa an ka samu wannan taki.
aka turo da wani wuri.
To in an ka samu irin haka ne, yana ɗaukar shekara 1 zuwa 2 har 3, za ga ƙasar sai ka yi noma ko baka sa taki ba, sai ka samu girbi mai kyau kuma ka samu mai yawa. To kaga amfanin shi kenan.
Gaskiya ne. Wannan ambaliya, kamar yadda kace, takan faru kowace ƙasa, amma ƙasashen da suka ci gaba da sauransu. Amma su mukan gani akwai matakai da suke ɗauka domin abin ya tsoma wato talakawan su sauƙi. Ya haka kallon wannan matsala a Najeriya da kuma arewacin Najeriya?
Wannan tambaya ce mai kyau. Ambaliya istila'i ne, kaman akwai wani nau'i nashi wanda za a ce daga min indillahi ne, wato daga Allah ne, wanda kamar yadda ni bayani cewa a duk shekarar da an ka samu ruwa masu yawa ake samu wannan istila'in. Amma idan an ka ce abu daga min indillahi ne, ba ka iya tsaye da shi, ba ka iya hana shi, sai dai ka ɗauki matakai na rage raɗaɗin shi. To matakan kamar ƙasashen da kake bayani, su matakai suke ɗauka na rage raɗaɗin wannan abun idan ya zo, saɓani ga mu yadda muke a nan. Yanzu zan baka babban misali. Ka yi magana ɗimamar yanayi, ban sani ba in baƙonku da ya muku bayani akan ɗimamar yanayi ya yi muku bayani akan tashoshi wanda ake kira meteorological station a turanci, wanda su aikinsu a kullum suna ɗauka reading ko kuma suna ɗaukar nazarin yanayi.
Yanayi.
Za a yi ruwa, suna sani. Idan za a yi iska, za a gane. To abin da ke faru a nan Najeriya, ina ga duka duka muna da wannan tashoshi guda 54, wanda ya kamata a ce muna da 9,000.
9,000.
9,000 ya kamata a ce muna da, saboda a kowace kilomita 250 ya kamata a ce akwai guda. To idan ka je can inda sun ka ci gaba, ƙasashen da sun ka ci gaba, manomi yana da wannan tasha cikin gona ta Manomi saboda ya san yaushe za a ruwa, kwatankwacin ruwa nawa za a yi, wanda shi zai sa shi san wani irin iri ma zai dasa, Yaushe zai yi girbi da dai sauransu.
Iyakarta a nan. Miya nan. Zai shuka.
To ana magana ana buƙatar abu 9,000, muna amfani da 54.
54.
Illa haka nan shine ambaliyar da an ka samu a wannan shekara ta 2010, babban dalilin da ya haddasa ta shine su wannan hukuma ta NIMET mai nazarin sararin samaniya sun hidda rahoto cewa za a samu yawan ruwa. Su kuma masu kula da wanga dam na Goronyo, jin haka, ruwan da dam ɗin ya tara, tsoron kada a yi ruwan nan su rinjayi dam ɗin, sai sun ka saki ruwan.
To. Ta.
An ka saki ruwa, ruwa sun ka zo sun ka yi ɓanna. Wata 3, wata 4 bayan sake ruwan nan, sai dam ɗin ya zo gaba ɗaya ƙai.
Lalle an yi haka nan.
Babu ruwa. To
So ba a yi ruwan da suka yi harsashe ba.
Ba a yi ba. An ka saki wanda an ka tara.
Abin ya zama An ka zo an ka yi ɓanna, an ka ɓata wurare.
Yawwa. So ina ga cikin matakan da ya kamata hukumomi su ɗauka shine a tabbatar da an yi amfani da kimiyya a irin wayannan tashoshin da nema bayani, ya kasance akwai su duk wuraren da ya kamata a ce akwai su. Ta hanyar nan ana iya nazari a gano akwai abin da ake ce ma flood alert, wato A faɗakar da mutane kafin lokacin yayi. Yanzu irin faɗakarwa da haka ji cikin rediyo ana cewa mutane ai ruwan sun riga sun zo, a bar zuwa kallon ruwa, kaza kaza. To ya kamata a ce kafin ruwan ma su zo an yi kira ga mutane cewa lokaci kaza ruwa za su zo, ana hasashen za su yi kaza, za su yi ɓanna kaza, masu gidaje cikin magudanan ruwa su tashi, masu noma wurin da ruwa ke kwanci kar su yi shifka. To kaga in an kai haka nan an rage raɗaɗin da za a samu idan wannan istila'in ya auku. Abu na biyu shine kuma mu dawo ga maganar dam. Babban matsalar da ya sa muke samun istila'in nan Sokoto da Kebbi shine Dam da Zamfara.
Da Zamfara.
Dam ɗin ga namu guda biyu, Bakolori da Goronyo.
Goronyo.
Wato shi dama dam kamar yadda mun ka sani ana yin shi ne lokacin ruwa a tara ruwa, a hana ruwa su yi ambaliya.
Wucewa su yi Gaban za.
Ga rani sai a sake su don a yi amfani da su wurin noman rani.
Amfani da su.
To idan baka ji tsoro ba, tun sadda an ka gina wannan dam na Goronyo alif ɗari ɗaya ina ga da 99, wato 1999 a da 92, 1992 kenan.
Na Goronyo ko kuma ko wani abin 92.
Tun sannan ba a taɓa yaso dai ba. Yanzu ruwan gada an ka sako, ina ga sati 3 da sun ka wuce ina dam ɗin, abin da ke faruwa dam ɗin ya riga ya cika. Da a ce an yashi wannan dam ɗin bai isa cika ba. Kokon dam ɗin gaba ɗaya ya riga ya cika saboda duk lakar da ruwa ka towa da ita tana nan tana sauka, sun cika dam ɗin.
cike. Shekarar shekaru.
Shekara da shekaru. So da a ce za a samu hukumi su zo a yi yason wannan dam, to gaskiya za a ɗibi tsawon lokaci ba a samu irin wagga matsala ba.
Gaskiya ne.
To matsalar jiha na dibin hakki ne na gwamnatin tarayya, saboda gaskiya abu ne wanda idan za a yi shi za a kashe kuɗi sosai.
Ita, na tarayya, Gaskiya ne.
Amma ya kamata a yi la'akari da kuma hasarar rayuka da ake yi da kuma dukiyoyin mutane.
Ƙwarai da gaske.
Eh, wannan babban matsala kenan.
To, likita kasance ko kuma dai malam, wato wannan matsalar, mi a shawara za ka ba manoma ko kuma talakawa yadda za su iya su matsayin su kansu, yadda za su kawo irin matakan da za su ɗauka domin samun sauƙin wannan matsala?
To, abu ne gaskiya mai wahala, saboda manomi wanda a zaune karkara bai san wata sana'a ba in banda noma. In ka ce mai kashi noma, to ka ba shi wata sana'a shi, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Idan na sake ina ƙoƙarin yin abin gada wannan istilahi da ya faru, saboda mun yi nazari a kan shi sosai.
Na'am.
Akwai mutanen da an kai ma gidaje Wurno da Goronyo, in baka manta ba, gidajen na nan har yanzu ai, babu wanda ya shige su. Saboda babban matsalar shine inda gidajensu suke ko kuma garuruwansu suke, wannan ƙauyuka cikin magudanan ruwa suke. Sai gwamnati ta ce to ya kamata mutanen ga a yi musu matsugunni Su taso da nan su zo nan.
Taso su taho inda tudu.
Amma ai ba nan gizo ke saƙa ba. Ban manta a lokacin na ina ga gwamnatin mai girma Sanata Alu Magatakarda Wamakko, akwai wata gayyata da ya muna lokacin nan. Mun iya nuna mai ga lokacin da abin nan ya faru cewa ba zuwa kawai ake a yi gidaje ba, a ce ga gida nan ku taso ku shiga. Kimiyya ake amfani da ita wadda kai ka sani. Dan na san jihar Sokoto ta yi ƙoƙari wannan fannin gehen GIS da remote sensing. Yanzu ina ga muna da yara sun kai kusan 45 ko 50 wadda jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin wata ga hukuma ta scholarship an kai su.
Ƙwarai, wanda jihar Sokoto.
To akwai abin da aka kira suitability analysis a turance, wanda ana amfani da kimiyya ne a gano shin in za a ɗauke mutane daga matsugunninsu inda za a kansu, shin ya dace da Yanayinsu?
yanayinsu?
Shin wurin nan yana kusa da gonakinsu? Wurin nan akwai ruwan sha? Wurin nan ya yake da nisan shi da titi? Saboda idan sun ka yi noma sun ka ɗauko albarkatun gonarsu, ina za su kai shi?
Gaskiya ne.
To duk wannan abin la'akari ne. To kaga abubuwan na har ila yau dai ina ga nauyi ne wanda ya rataya kansu hukumomi su sake zaunawa su yi nazari domin magance wayannan abubuwan.
To gaskiya kamar da ta faru, Ibtila'i dai na ambaliya an riga an same shi.
Sosai.
Matsalolin da ake ciki kuma ga sunan tare da mu. Ban sani ba ko a gurguje cikin minti 1, me a shawararka ga gwamnati a kan irin wannan abubuwa ka faruwa shekara da shekara misali domin gaba?
To, babbar shawara da zan bada nan ita ce guda zuwa biyu. Na farko shine gaskiya a yi ƙoƙari a yi yason wannan dam na Goronyo da na Bakolori.
Mun ji ko mai girma gwamnan jihar Sokoto ya yi kira gwamnatin tarayya a cewa a yashe shi.
Sosai. To, a ƙara ƙaimi, a ƙara kira, saboda harkar gwamnati ba guda ba ce. A ƙara ƙaimi, saboda a kullum idan ya kamata a ɗauki wannan matakai ba a ɗauka ba, ana samun hasarar rayuka da kuma dukiyoyin jama'a.
Gaskiya ne.
So muna kira ga ita gwamnatin tarayya ta yi hanzari ta sa a yi yaso wannan dam. Ita kuma gwamnatin jiha ita ma kada ta yi ƙasa a gwiwa, ta ci gaba da matsa ma gwamnatin tarayya har a tabbatar da cewa an cimma gaci, an zo an yi wannan aiki insha Allah.
Kila ma in ba hata ba su ko dai su haɗa kai ko kuma su samu wani kamfani wanda zai zo ya iya bisa ga kila wani tsarin da shi kamfanin nan za a haɗa kai tare da shi a yi noman wurin nan domin a ci samu cigaba.
Sosai. Wannan ai kuma magana ce da sun yadda su yi aikin. Ai idan an yadda a ce a yi aikin, sannan ne za a zauna a yi nazari wani hanyoyi ne ya kamata a bi a yi wannan aiki. Shin mu za mu yi, kamfanoni za mu kira, shin gwamnatocin waje za mu bi da tallafi wurinsu? Duk abu ne wanda mu mun sa a gwamnatance mai yiwuwa ne.
Gaskiya.
Muradi dai a ayyana a ce za a yi.
A Kuma ga niyya.
Tun da niyya. Eh, masha Allah.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka lura, yau da mun tattauna ne akan tasirin ambaliyar ruwa ga tattalin arzikin arewacin Najeriya, inda kuma yau muka samu bakuncin wani masani, Malam Abdulmumin Garba Buda, wanda ke sashin ilimin ƙasa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto. Nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu diba wata matsala wadda ta shahi mutane da ƙasarmu ta Najeriya da kuma arewacin Najeriya domin tattauna. Kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.